Ala ijma. Wannan magana ƙarya ce, kuma wannan magana hawa hawa ce akan ijma'i. Wa fihim man lam yashamma ra'ihatul islam qattu, cikin su akwai wanda ko kamshin musulunci ba, balle ma a kira su musulmi ko kuma a sauransu. Yace musulmi shi ne wanda musulunta, musulmi shi ne wanda kamala, musulmi shi ne wanda ake hada sauransu. Don Allah ne ganin wani mutum zaka wanda ce yana wani kabilanci ko kuma yana wani kan kabilanci ta tara wato taron su ko su sauransu. Wato ainihin jihadin shi ɗan hoto, wallahi jihadi ne na musulunci domin Allah, wanda Allah ya albarkaci wato ainihin wannan ɓangare da shi, wanda wajibi mu ne ƙoƙarin riƙewa, mu yi ƙoƙarin koyi da shi, mu yi ƙoƙarin watsar da duk wani abu za a faɗa da sauransu. Tun daga wato ainihin gwamnoni wato wanda ya ba tuta da duk kowane mutum sai wanda ya cancanta cancanta kuma na hakika. Kowa me ya kabila da sauransu. Na wannan tun da aka fara kai wani maganar jihadin Fulani da abin da ya kamata wannan ya zama da ko an zo har wannan lokacin wanda abu da aka surkula mashi wasu wannan fojo zaki ana miyagun maganganu, saboda kamar muka ce yanzu an samu wasu daga cikin Fulani, an samu wasu daga cikin Fulani, wasu ƴan tsiraru za ka ce Fulani da suke cikin wajen ƙasa 19, wanda kuma suke da daɗaɗɗen jihadi da menene, amma yanzu an samu wani group na 'yan ta'adda sun ɗauki makamai suna azabtar da bayan Allah, suna zubar da jini, suna keta alfarma, suna duk abin zuwa ga dama. A ce wanda wani abu cikin za a samu da ba dace ba. Wannan ta'addanci kuma an saba shi, ƙabilu da bai da sun saba a yi ra'ayi, kuma da mabambanta haka su suke yi. Ko duk wani gurin za a kama sai ka saba ko da ba da gudunmuwa rukuni ne da mabannata 'yan ta'adda wanda suke yaƙa Allah, suke yaƙa manzo Allah da addinin Allah. Dole ma kana son ka yaƙi Allah, kana son ka yaƙi manzon Allah, kana son ka yaƙi faru, shi ne ka cutar da musulmi. Musulmi na kowa na ƙwarai ba ne, na Allah ne. Dan banu Isra'ila sun yi sanda suke su musulmi ne, amma sun yi taɓa, sun yi rashin kunya, sun yi tsageranci ga Allah, amma dai su an musulmi su wanda hakiki. Sun ba Allah laifi ya jefa su a cikin ɗayan uwa ta shekara 40 ba za su shirya ni ba, amma duk da haka su musulmi sai da Allah ya gana wasu inuwa kada rana ta halakar da su, yana sauka musu da abinci kada yunwa ta kashe su, yana musu duk abin da ya dace. Don haka musulmi ko ba ni ba ne ba ne su ne wakilan Allah. In kana son faɗa da Allah ka taɓa su, ko ƴan giya ne, ko ƴan ta'adda ne, ko ba su da mutunci, in ta suna sa da la ilaha illa Muhammadu rasulullah, ana masu fatan shari'a kuma su ne mutanen Allah. Kuma duk wanda yake taɓa su ko annabawa yana taɓawa. Akwai mutane suka kashe annabawa, suka yanka annabawa, suka komi da addanci. Ba haka duk mai taba mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi yana iya taba annabawa in zai sami su. Wannan hukumin kalma dole ka raga mashi, dole ya kawo da kai gaban shi, dole ka mashi hankuri ko da an samu saɓani tsakanin kai shi. Amma wanda bai taka maka ba, bai kiban maka ba, bai maka komai ba, dan ɗaya kai ka ga kana da wata dama ka cutar da shi, ka kaskantar da shi, ka wulaƙantar da shi, ka gina kowace alhorma tashi. Sannan kuma har waɗansu wato su riƙa ɗaukar wannan suna danganawa daga bawan Allah cewa ai dama gado ne, dangi ne, maƙetaci ne, ɗaya koyar shi ne suke yi, ku ko kuma fara yadda. Ba haka sai a ce ai ko wanda bai wata su ne. La da ziyara ilahu akwai garin da malam wato wani babban malami cikin malaman jihar da ya mana wannan da alaƙa da su, wanda wani yaro ya kusa da Qur'ani shi ke kiran sallah ta wani masallaci na Juma'a, amma da irin wannan ta'addancin an ga kashe shi gaban uwa ta tana kaya haka za ku kuma wallahi ya rabe to aiki su ne tun da haka daga cikin su yana da hannu da gona ne. Wannan irin hukunci na jahiliya wanda Allah bai san da shi ba, manzon Allah bai da shi ba, musulunci bai san shi ba. In an ga mutum ya barna a mashi hukuncin da ya dace, amma don me za a tuhume mutum? Don me za a je yi mutum a ce wai kabila shi ma kai ta sa ko don a yanke masa hukunci? Wa cikin wannan ɓannan wa ta bari? Abinda mu muka sani shine cewa wannan ɓannar ta tashi Fulani sun tafi kowa ɗan da kuka su a ciki. Kafin ta kawo cikin gari a fara tarewa ana ɓarna sauransu, sai da dama daga cikin wa shanu 500, 200, 300, 150, sai su makwa matsiyata ba su da komai, an koro su, an tace sun koma ‘yan ƙwadago, sun koma ‘yan gudun hijira, su suka ba ɗan da kuma su. To tunda wato magana Fulani ne, to bisa an ka taɓa su. Ni yanzu ka tambaye da zan faɗa maka mutanen sirri 20 da wasu makon matsiyata masu da komai, kuma da mawadata ne, sai dai a je gare su nemo komai, ko Fulani ne, ko Fulani suke masu wannan abu. Za ka maɓarnata ne, kuma ko kai rawa kana haihuwa maɓarnaci. Kuma yanzu mu 40, gida 40, in ka haihuwar abuwa, wacce ya haihuwar abuwa, wacce haihuwar, sun kaɗa su 40, sai su yi taron maɓarnata mutum 40, ka ga taro ne mai yawa. Amma kai gidajen da naku ba dole ba ne da kula goyon ba abin suke ko ku suna da wahala gama da to kuma a ce masu yin ɓarna ku ne, wannan ne jahilci ne na wace ne wauta ce. Wannan abu ba daidai ba ne ɗan uwa musulmi. Dama shi ne mai kasa mu ja kan mu ja hankali kan kada mu yadda wato ana a raba wato kan mu da jahiliya. Babu abun da ke ɗinke mutane in ba musulunci ba. Amma duk wanda ƙoƙarin kawo maka jahiliya ya baka hujja a kanta, to yana ƙoƙarin ya raba ka da Allah, ya raba ka da mafita da sauransu. Mu ba za mu taɓa goyon bayan duk maɓarnaci ba. Duk wanda ya tabbata maɓarnaci ya masa duk abin da ya dace, amma wanda bai tabbata ba a hukunta shi. Ya sami abin da Allah bai da shi ba, ya sami abin da Allah bai da shi ba. An koyar da kai ɗan cewa ba su da mutuncin dukkansu. An keta alhorma ce wadda musulunci ke kare ba. Musulunci yana kare addini, yana kare rayuwa, yana kare dukiya, yana kare hankali, yana kare nasaba, yana kare mutunci. Bai yadda a keta mutuncin mutum ba sai ya cancanta. Amma da ka ɗauki ta jikin cinta, an ji su ne, an ka taɓa cin mutuncin mutum. Za ka wani ba daidai ne. To kuma wa musulmi, wani babban abu na tarihi wanda da masu waɗannan masu wannan sako suke so. An lura cewa da Bahaushe da Musulmi, da Bahaushe da Fulani sun kasance wato ainihin waɗansu jigajigan tabbatar da addinin musulunci. In kana son wannan aiki ya tsaya, ka raba kansu. A nan ƙasar akwai lokacin da an kai waɗanda in suna so mu ce musulmi, to ba musulmi suka ja, sai ce Hausa Fulani. Da sun ce ma Hausa Fulani, sai kai musulmi ne. Ina ta maimaita wannan jawabin wanda wato ainihin Malam Bakar Fiye da Allah ya shi rama yana yawan wani shekaru ya faru. Ya ce ya san wata Ladi tana cikin wata kabila daga cikin kudancin Kaduna da ake cewa kudancin Zaria, ta musulunta. Ta dangin ta suke cewa Ladi ta koma Hausa Fulani, sallah take yi. Ladi ta koma Hausa Fulani, sallah take yi. Ashe mai sallah sunan shi Hausa Fulani da sauransu. To ya za a raba kan Hausa Fulani don su koma yaƙar junansu, maganar addini ta mutu? Shi ne wannan. Ko da waɗannan miyagun makaman suke hannunsu, ai muna da shi manyan manyan jami'an tsaro, sojoji. Ka tambaye su ka jiya, in samun albarushi guda abu ne mai sauƙi. In samun albarushi guda abu ne mai sauƙi. Balle irin wannan mahaukatan makamai. Yaya za a wanda bai karatu ne cikin daji ya kai da hannu, su kai da hannun shi? Ta wace hanya hannun kamar ya yake samu? Ya komi mai kare ne, makami mai kare ne, harsashi mai kare mashi a wannan yanki kuma namu kadai. Wasu yankuna za ta zama su lahiya da sauransu. Duk ɗayan magana ce ta cewa goyon bayan musulmi da addinin su da haɗin kansu da wadatar su, daga ƙarshe mafi sauƙi kuma ga masu faɗa junansu kowa a kai ƙarshen kan nan. Saboda na ga ce mun dawo ga tunaninmu da iliminmu, wato domin mu ji da musibar da ke kanmu, mu roƙi Allah ya da mu, kar mu koma mu dinga kwalliya. Ayoyin da muka karanto yau wanda muka alƙawarin fassara na koru jawabi da ɗauke ni jawabi a to bari mu faɗi tarihi su kawai. Wato Ausu da Khazraj kakansu guda, su ne mutanen Madina. Sun tana da sai baka hanyar Allah ya koma, amma Yahudawa sun ga masu faɗa don mallake dukiyarsu. Yahudawa bakin haure ne, sun zo sun zauna, suka ci gaba da ba su bashi da ruwa, suna ƙwace gidajen su, dukiyoyinsu. Suka ce waɗannan mutanen wa bai yiwuwa ne mun zo mun ƙwace musu dukiya da gidaje da mun danna musu bashi su ƙyale mu, sai sun haɗa kai sun za su yaƙe wata rana. Ba wai za mu yi musu farrik da su, divide and rule, mu raba kansu in muna son mu zauna lahiya ko ba nan. To shi ne sun ka haɗa su haɗa da wannan kibla ta Aus da wannan kibla ta Khazraj. Ya za a kuma kada su gano mun ka haɗa su haɗa, Mu ma mu raba kan mu, wannan ɓangare su goyon bayan wannan ɓangare, wannan ɓangare su goyon bayan wannan ɓangare. Kuma ya iya kama mu ga wannan mai da ta yi da mu, wanda aka kashe cikin mu ya mutu wajen kare tutar Yahudanci, wanda kuma aka kama a matsayin bawa, sai mu kwanci rushin mu je mu yanto shi. Shine Allah ya zarge cewa wato ainihin wato aka tuna zuwa da kitab har zuwa cikin ƙarshe Allah ya zarge su. Ai Allah ce ya hana ku yaƙi da juna ku don kun ke da ku. Sannan ai lalle na ce da musulmi a hanso musulmi don kun ke da ita kansa din a haɗa kuɗi a fanso, amma ko kun ke halatta maka ku yaƙi juna. To har zuwa ƙarshe sai da sun ga kwashe shekara 120 suna yaƙi junansu. Abin da ya haɗa kansu shi ne zuwan manzon Allah garin ya haɗa kansu da zama guda. To shi ne wata rana babban bai huje ya zama suna rungumar juna hankali kwance babu wata matsala. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, in ya ce haka da shi bala'i ya sake dawowa. Ai in dai wannan mutanen kan suna haɗa mu ba mu da wani guri mun ga mun ga yawo. Sai ya samu wani saurayi, wani yaro, ya ce ka je ka tuna musu yaƙe yaƙen su na da, ka tuna musu kakan wani shi ya kashe kakan wani, wani ya ka riƙa yi musu waƙe waƙe nan da an ke na muna wallahi ko ya dinga zuga su. Kawai sai gashi nan da nan natsuwa da tunani da komai ya hau, an fara wato nan nan ne, sai gashi an kai ga ɗauko makamai an kuma bayan gari za a fara kwanza yaƙi. Dama gama waɗa tsakanin masu kalmar shahada amfanin wasu ne. To shi ne ake ƙoƙarin a kawo mana nan wurin kullum wato a nan ba za a bar maɓarnaci ba. Yau har wani wuri an kuwa sunan ɓarawo bahillaci. Ya ce a ce barayi. Wallahi ba mu kare duk wanda ne, amma abin da an ba mu da a saba ma Allah a jawo mana bala'i da zai ce mu baki ɗaya. Mu tsaya ga dokokin shari'a. Wannan ayoyi Allah fara mu Jibril, Allah sanar Jibril cewa ya je ya wannan wada ga can za a fara gwamnawa bakin gari. Allah ya Jibril ya zo manzo Allah da wannan manzo Allah ya ibi sahabbai an ka tafi bakin gari an ga an sha ta daga sai ya kama karanta musu na ayoyi. Ya ayyuhal ladina amanu in tu'iu fariqan min alladhina kafaru yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa la haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa i'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Har dai zuwa ƙarshen ayoyin sai ga kowa da kowa jiwa makamai ana rungumar juna aka sake dawowa bayan jin waɗannan ayoyi sun hukuma taitaye su da zuwa gane shekan ne da makiya suka yi ƙoƙarin wato ana haifar da ɓanna tsakaninsu. Wannan shi ne saƙonmu ga al'ummar musulmi. Lalle muna cikin jarabawa, amma cikin jarabawa bai sa kuma wato mu zo mu yi abin da bai kamata ba, mu dinga irin tasarrufi da bai dace ba. Ya kamata mu roki Allah ya san mu da za mu mai ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya ɗauke mana musiba, Allah ta'ala ya taimaki addinin mu, Allah tabaraka ta'ala ya karfafe shi, Allah ta'ala ya ɗauke mana musiba ta zahiri ta batini, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.